Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ‘yan uwa ‘yan Afirka, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. Yau muna 2 ga watan Mayu, watan 5 kenan, shekara ta 2026. To, alhamdulillah, duniya ta shaida, kuma 'yan ƙasa sun shaida, kuma 'yan Afirka gaba ɗaya kowa ya shaida. Kowa ya ga abin da ya faru a ƙasa tamu daga cikin ƙasashenmu guda uku, ƙasar Mali. Kowa ya ga abin da ya faru a watan da ya wuce, a 25 ga wata. Alhamdulillah, yau inda mai shakku lokaci ya yi ya ɗebe shakku, muna gaya muku ko da yaushe 'yan ƙasa 'yan Nijar. Zuwan wannan gwamnatin ƙasar Nijar ta sojoji ta CNSP, wallahi ba ƙaramin rahama ba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sha gaya muku wannan maganar, mun sha tabbatar muku da cewar wannan gwamnatin ta soja da ta zo ita ce mafi dacewa, ita ce ta kawo ci gaba a cikin ƙasarmu. Amma wani lokaci ka san mutum bizzat ɗan Afirka, ɗan Afirka ma kuma ɗan Nijar, bai ya ganewa, bai ya sani sai ya ji an bige shi. Yau dai kowa ya san ina aka dosa, ina aka nufa da ƙasashenmu na Afirka. Abin da ya faru a ƙasar Mali ba wai ana nufin Mali ba ne kawai, a'a, duka ne ga ƙasashen Afirka gaba ɗaya. To, ina mafitanmu take kenan? Me ya kamata mu yi? Farko, 'yan Afirka, lokaci ya yi mu san ciwon kanmu, mu san ƙimar kanmu, mu san mutuncin kanmu, mu san ƙimar ƙasashenmu. Ko kuwa za mu ci gaba ne da kullum muna cirani ƙasashen duniya, ana wulaƙanta mu, ana cin mutuncinmu, a haka kuke so mu tabbata? Abin da muƙiyanmu, ainihi dai muƙiyanmu na farko Turawa, ba sa ƙaunan Afirka ta ci gaba, ba sa ƙaunan ɗan Afirka ya zama mutum irin ya kowa kamar su. To, sai na biyu, sai wanda suka yi yaransu a cikin Afirka. Farkon sharri da suka kafa a cikin Afirka, raba ƙasashen Afirka a lakefinsu, iyakoki da suka yi na Afirka akan ganin damarsu yadda suka ga dama. Wannan shine sharri na farko. Sharri na biyu, ƙaƙabawa ƙasashen Afirka mulkin demokuraɗiyya ijibariyan da ƙarfi. Wannan duka daga cikin tsarinsu ne, yadda su za su zaɓa muku shugaban ƙasan da ya daidai da ra'ayinsu, shugaban ƙasan da zai kare muradunsu. Wannan yau baya buƙatar wani dogon tawili. Wallahi in ma kana yaudarar kanka ko wasu malaman addini suna yaudarar ka, wannan ruwanka ya rage, kuma kai ka ga dama. Demokuraɗiyya hanya ce ta fasikanci, hanya ce ta wulaƙanci, hanya ce ta cin amana al'umma, hanya ce ta lalata tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Shi yasa Turawa, duk ƙasar da ba ta demokuraɗiyya, to wannan ƙasar abokiyar gaban su ce, domin suna da yaƙinan wannan ƙasar tana ƙaunar al'ummarta, tana kuma son ta ci gaba, kuma ba ta son mulkin mallaka. Kar ku gane, kar ku wai ɗauka wai yawan masu demokuraɗiyya a ƙasashe shine alkhairi. La, ba haka ba ne ba. Yau 'yan Afirka ya kamata mu waye, mu gane muƙiyanmu na farko a cikin Afirka Turawa. Muƙiyanmu na biyu 'yan demokuraɗiyya. Su suka gadi sharri ga Turawan mulkin mallaka, suka ci gaba da aifa mana sharri a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan bai buƙatar wani tawili babba, amma kuma ya kamata wani lokaci ma a yi tawilin, a buɗe yadda ake zaɓe a cikin Afirka gaba ɗaya, kowa i gane hal wai wannan zaɓe ne ko ko hauka ne ko ko iskanci ne ko ko wauta ce. Duk mutumin da zai zo Ya talauta al'umma, ya talauta su, ya jawwa'ar da su, ya kawo musu bala'i kangi kala-kala, kuma gobe izo ya ɗauko kuɗi i ba su don su zaɓe shi. Menene wannan zaɓe ne? Shi ne zaɓen Afirka. Kuma aksarin 'yan siyasa mu gaba ɗaya suna amfani da 'ya'yanmu na talakawa, su ba su ƙwaya, su saya musu makamai, su dinga saran junanmu, su kashe wanda suke so, saboda dole sai an zaɓi ne ko kuma dole sai wani ya zama mulki. Hal wannan zaɓe ne? Hal wannan siyasa ce? Yaushe za mu yi hankali? Yaushe za mu san ciwon kanmu? Yaushe za mu gane me ake nufi da mu? Wai har aka samu wasu malamai, abin kunya, abin tausayi, wai suna ziga mutane wai aje a zaɓi wa'innan azzaluman, wai ku jira mu karya su ranar zaɓe. Ƙarya kake, zindiki. Yaushe za ka karya su? Makwaɗaici, karen Turawa, karen 'yan siyasa, ka ci amanar al'umma, ka ci amanar ilimin addinin Musulunci, ka ci amanar mumbarin manzan Allah, ka ci amanar Alƙur'ani, ka ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi sunan addini. Ka dinga zira mutane akan shirme, akan ƙarya, abin da ka san ƙarya ne. Wane ne za a zaɓa ne? Wa'adda mulki mai kuɗi, ko kaƙi ko kaso. Wannan ra'ayi ne na Turawa. Wanda ya fi cancanta da su, wanda ya fi daidai da cika musu alƙawulansu, shine shugaban ƙasarku, ko kuna so ko ba kwa so. Ko da kun zaɓi wanda kuke so, idan kuka ga an bashi wannan mulkin, to ya yi daidai da muradin Turawa, abin da suke so. Ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka sani ko baka sani ba, wannan ita ce haƙiƙanin demokuraɗiyya ta Afirka. Ba wata bayan wannan. Ko ka yarda ko kar ka yarda, ka zaɓi wanda kake so ya zo ya gaya maka gaskiya abin da ke ran shi. Bai isa ba ya yi wannan abin matuƙar ya saba wa ƙa'idodin alƙawarin da suka yi da shi da Turawa. Shi kuma akan ya cika maka alƙawari ya saba wa Turawa, ha gare kai ya ci amana ka, ranar kiyama Allah saka cikin wutar jahannama ta mai sauƙi a wurin shi. Saboda ya san idan har ya cika maka alkawali, kai talaka ka zaɓe shi, ya gina maka ƙasa, ya maka yadda kake so, to ya saba wa Turawa. Da shi da 'ya'yan shi da ire-iren shi ba za su kai labari ba a rayuwa. Shi kuma a ganinsa jahannama ahwan min zalik, shiga shi jahannama ta mai sauƙi akan ya saba wa Turawa. Wannan shine abin da ke faruwa cikin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. A gurguje zan koma cikin ƙasar ta Niger. 'Yan Afirka, yau mun ga abin da ya faru a Mali, mun ga komai da komai. Yau ba wanda zai sake yaudar wani ɗan Niger da sunan cewar gobe zan yaƙi wani saboda demokuraɗiyya. Kun dai ga suwa 'yan demokuraɗiyya su ne asalin wanda suka sabbaba mana ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Ta'addanci ya daɗe a duniya ana yawo da shi da sunan addini, da sunan wane ne kala-kala, amma sai aka zo aka haɗa alaƙar ta'addanci da demokuraɗiyya suka zama abu guda ɗaya. Yau wannan 'yan ta'adda da suka kawo hari, hal akwai sauran wani mutum mai hankali wanda ke da inkarin wa'innan mutanen 'yan ta'adda ne a cikin ƙasar Nijar, ko kuma a Mali, ko a Burkina, ko kuma a sassan duniya gaba ɗaya? Bal ittifaqiyan, da mai hankali da wawa da sakarai, kowa ya yarda 'yan ta'adda ne. To yanzu da 'yan Nijar nake, da wanda suke cikin siyasa ba tare sun san me ake cewa siyasa ba, da waɗanda aka yaudara, hal kun yarda ku ba da haɗin kai ga 'yan ta'adda su zo su rusa ƙasarku? Hal kun amince, kun yarda, ku yarda ku baiwa Turawa haɗin kai su zo su ci mutuncin al'ummar ƙasarku? Kun amince har yanzu kuna kan bakanku na cewar ku 'yan demokuraɗiyya ne? Har yanzu kuna kan bakanku cewar an zalunci wani tsohon shugaba na demokuraɗiyya wanda suke goyon bayan 'yan ta'adda? Kun amince har yanzu kuna nan a yadda kuke, ko kuma hankali ya dawo gare ku? Ya kamata wallahi hankali ya dawo gaba ƙwaƙwalwar kowa. In da akwai jahilci, mun sha gaya muku tun lokacin ECOWAS da ta haɗa baki da Turawa, da Najeriya da ta haɗa ƙarfinta ta ɗauki dukiyan talakawanta ta kasa biya musu buƙatunsu da muradunsu, ta ce za ta kawo yaƙi da su da ECOWAS a cikin ƙasar Nijar. Muke kiran 'yan Nijar, muna ce muku wa'annan mutanen fa ba ƙaunanmu ba ce suke yi, ba suna yi ba ne don mu, kuma ba suna yi don wani ci gaban al'ummarsu ba, bal suna yi ne saboda Turawa. A yau kun yarda? Kwanakin baya akwai wani bawan Allah wanda ma'aruf ne, kowa ya san shi, ya zakara ya ce ya kamata shi ra'ayin shi a yi katanga tsakanin Nijar da Najeriya, saboda ya hango Mali, Nijar, Burkina za su ruguje. Idan suka ruguje, wannan talakawan za su yi ƙasanmu Najeriya, amma mafi a'ala a yi katanga. Yau kun fahimci ina magana su ta nuha ko har yanzu ba ku ida ganewa ba? Kenan suna da wata ƙulla-ƙulla da suke ƙullawa kan ƙasashenmu. Ko kuwa har yanzu kuna jiran sai an sake wa kowa an bugi kanka, an mare ka, sannan ka gane? Kenan su a tunaninsu a wancan lokaci kamar sun ƙare aiki kawai. Nijar ta ruguje, Mali ta ruguje, Burkina ta ruguje, 'yan gudun hijira za su yi ƙasarsu. Ya subhanallah. Sun manta da ikon Allah, sun manta da ƙudurar Allah. A taƙaice, 'yan Afirka, 'yan Nijar, yau ku gane abin da ya faru a Mali ran 25 ga watan 4 ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma alhamdulillah, abin da ya faru ya zame wa 'yan Afirka darasi. Kuma yau sojojin ƙasar Nijar, Burkina, Mali da sauran wanda suka taimaka sun nuna wa duniya ba wasa suka zo yi ba. Eh, wallahi al'azim. Kar ku ɗauka duk wannan farfaganda da ake yi da gidajen rediyo da ake amfani da su, 'yan ta'adda sun riƙe gari kaza, 'yan ta'adda, duka wannan magana banza ce. Gaskiya ta bayyana a gaban kowa da kowa. Zatansu haɗin gwiwa Niger, Burkina, Mali wasan ƙasa ne. Yau sun bai wa duniya darasi. Kenan sun nuna duk wanda zai shafi wannan ƙasashen, to sai ya shirya shiri ba na wasa ba. Domin wannan sojojin ba wasa suke ba, ba su kuma zauna suna barci ba. Domin dama shugaban ƙasa mai girma mai daraja ya faɗa, Général d'armée Abdourahamane Tiani, ya ce ba ka marin aljani ko aljannu ka zo kai barci a bayan matarka. Allahu akbar. Yau an nuna wa duniya, an nuna wa Turawa ƙaryarsu ta sha ƙarya. Eh na'am, wannan ƙasashen guda uku a shirye suke akan kare muradun ƙasashensu da al'ummarsu. Ko da wata ƙasa ta ce za ta yi tsaye a gabansu, to wallahi za su ga bayanta kowace ce ita. Ba wai wannan ƙasashe ba, wannan 'yan daudin sojoji na Afirka, wallahi ko Turawan suka ce za su ja da mu, za mu ja da su da izinin Allah. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah, wallahu ma'as sabirin. Aham shay as-sabr, aham shay sojojin ku riƙe amana, kar ku ci amanar junanku. To in Allah ya yarda, kuma ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Mun san kuna yi, kuma mun san kun yi, kuma mun gani kun yi, kuma muna da fika da ku, muna da yani yarda da amincewa da abin da kuke tafi da shi a cikin ƙasashenmu. Kuma mun tabbata za ku kare muradun al'umma, kuma kun isa, kuma ku mazaje ne, kuma mun yarda da ayyukanku. Don haka ku ƙara haƙuri, ku ƙara riƙe amanar junanku. Na'am, in Allah ya yarda ku ke daga galaba. Duk wanda ya tunkare ku a cikin wannan, ba wai wannan ECOWAS ɗin ba, banza, banza, banza wohi, ko da uwayensu Turawa, matuƙar kun riƙe amana, antumul a'laun, ku za ku yi galaba a kansu. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Allah zai ba ku iko, Allah zai ba ku nasara, Allah ya kare ku, ya tsare ku. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga darajar ku, ya ƙara ɗaga ƙimar ku. Yau sojojin wannan na ƙasashen nan guda uku sun fi ƙarfin barazana, ba wai wannan ƙasashen Afirka ba, wannan Afirka manta da su dama, tunda sun riga sun bi Turawa, sun lalata muradin rayuwarsu. An maida sojojin ƙasar ma sojojin siyasa, sojojin demokuraɗiyya. Sojan demokuraɗiyya bai yaƙi. Duk sojan demokuraɗiyya in ya huto, duk abin da zai gaya maka ƙarya yake, maci amana ne, maƙaryaci ne. Sojojin demokuraɗiyya ba sa kare ƙasarsu. Sojojin demokuraɗiyya ba sa kare al'ummarsu, domin mayaudara ne, maƙaryata ne, domin an lalata musu tunani. Ba tunaninsu ba al'umma, ba tunaninsu ba ƙasarsu, tunaninsu me za su warta, yadda kowa ke wawuso akan dukiyar ƙasa. Sojan demokuraɗiyya haka yake, kuma ba a yarda ba a gina shi, ba a yarda ba a bashi abin da ya kamata a bashi, bare kare ƙasa. Wannan shine abin da sojojin demokuraɗiyya suke ciki, saɓanin sojojin irin na ƙasashenmu wanda suka zo don tsarkake ƙasashe da guba ta zalunci da azzalumai. Don haka muna ƙara jinjina wa sojojin ƙasashenmu, Allah kare ku. Da wannan nake jan 'yan Nijar, lokaci ya yi da duk wanda yake burbuɗin siyasa, burbuɗin 'yan siyasa, ya kamata ka tashi daga barci. Yau ba siyasa ake yi a ƙasar Nijar ba. Yau ba siyasa ake yi ba. Yau lokaci ne ake na neman 'yanci. Wani ji wani na mu dama da 'yancin mu, ƙarya kake, zindiki, maƙaryaci. A ina kake da 'yanci? Ai duk wanda ke bawa ƙarƙashin ɗan siyasa ɗagut, kai kana da 'yanci ne? Kana faɗa don kare muradin ɗan siyasa, kana hauka don kare muradin ɗan siyasa, ba don muradin ƙasarka ba, ba don muradin 'ya'yanka ba, ba don kanka ba, saboda uban wani ya ji daɗi. Kai ka ce kai kana da 'yanci, ina kake da 'yanci? Kai da kake kamar kare, shi kuma ɗan siyasa shugaban da kake karewa yana ihu, yana hauka saboda kare muradin Turawa. Halumma jurra, haka dai take tafiya tsarin demokuraɗiyya. Shi uban gidanka yana yi ba dan al'ummar shi ba, ba dan ƙasar shi ba, dan muradin Turawa, dama dan shi aka kawo shi. Kai kuma babban wawa kana yi kai kuma dan kare karen Turawa. A haka dai za ku kare a banza a wohi. Ƙarshen bayani na, kira ga gwamnatin Niger da sauran gwamnatocin Afirka. Yau abin da ya bayyana tsakanin 25 ga watan Abril wanda ya wuce, ya kamata gwamnatinmu ta sake tsari game da mutane wanda aka tabbatar yaƙinan suna goyon bayan ta'addanci a cikin ƙasarmu, kuma suna zaune a cikin ƙasarmu. Kira ga wannan gwamnatin, ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda aka samu da hannu akan taimakawa ɗan ta'adda, ko irshad, ya nuna mai hanyar da zai bi, ko kuma ya ɗauko shi ko ya ɗauko kayansa, shi ma ɗan ta'adda ne. Yau kowa ya gano ba wasa. Su da 'yan ta'addan nan abin da suke so da mu, ba su da ƙa'ida, ba su da doka, ba su da hadafi, bal su diddin haya, diddin bani Adam ne. Su ba su san rayuwa, ba su kuma suna da baƙin ciki, suna da adawa da mutum da bani Adam a duk inda yake. Ma'ana to duk wanda ya taimake su, to shi ma ko ya sani ko bai sani ba, shi ma su ne. Kenan ya kamata gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. 'Yan ta'adda ba su da wani aiki illa kashe al'umma, zubar da jini a bayan ƙasa. Duk wanda ya taimaka mai zubar da jini a bayan ƙasa, me ya kamata a yi da shi? Shi ma a zubar da jininsa. Idan ku ba ku zubar da jininsa ba, to shi zai sabbaba ya zubar da jinin al'ummarku, ko kuma kuma in ya samu dama ya zubar da jininku. Sai wanda suke social media, an gano su, an san su, a cikin ƙasa suke a zaune, amma maƙiyan ƙasa ne, suna jira su ga an kai hari a cikin ƙasarmu, su ji labarin an kashe 'yan ƙasa, an kashe musulmi, an kashe bani Adam, su yi farin ciki, su ji daɗi. Wa'innan su ma idan har an kama mutum da wannan siffa ta farin ciki, ya kamata wannan gwamnatin mai alkhairi mai albarka ku ɗauki hanya mafi sauƙi a kan shi, wadda doka za ta yi aiki a kan shi, domin yana goyon bayan zubar da jinin musulmi, yana goyon bayan zubar da jinin 'yan ƙasa, yana goyon bayan cin amanar ƙasa, a lalata ƙasa. Me ya kamata a yi da shi? Ya kamata abin da doka ta yi a yi da shi, domin duka ɗaya ne. Amma a tafi a haka, mutane ana kallon su a cikin gari, A ci da su, a sha da su, a yi sallah da su, a yi taron suna da su, a yi taron aure da su, amma kuma suna zagin wannan sojoji wanda suka sadaukar da rayuwa saboda al'umma. Bai kamata a ƙyale mutane ba a wannan halin suna rayuwa, bai kamata ba. Na'am, kamar yadda na faɗa, su ma abin da suke guri zubar da jinin al'umma. Idan ba ku zubar da jininsu ba, to su za su zubar da jininku, ko kuma jinin iyayenku, ko kuma jinin 'ya'yanku. Lazim wannan gwamnatin ta yi saurin ɗaukar doka daga wannan lokaci akan duk wanda aka kama da irin wannan aika-aika ta cin amanar al'umma, ta cin amanar ƙasa. Shi kaɗai ne hanyar da za a tsarkake ƙasar Nijar daga guba, daga alloba, domin suna nan an san su a social media, a ina ne, ko da mutum bai ƙasar Nijar, a yanke mishi hukunci. A duk lokacin da ya kuskure ya shigo ƙasar Nijar, hukunci yana jiran shi a duk inda yake a duniya. Matuƙar an san wane ne shi, an san uwayen shi, an san ɗan wane gari ne, ko baya ƙasar Nijar, a yanke mai hukunci. Matuƙar zai zagi gwamnatin ƙasar Nijar, matuƙar zai yi farin ciki da ɓarnar 'yan ta'adda da suke a cikin ƙasa, maƙiyin ƙasa ne, ɗan ta'adda ne, ɗan tagarya, babu shakka akan wannan. Ya kamata wannan gwamnatin mai albarka ta tashi daga barci. Na'am, idan ku ba ku ɗauki mataki a kansu ba, to su suna kullum ɗaukar mataki a kan al'umma, a kanku. Ya kamata gaba mu 'yan Nijar, lokaci ya yi. Babu magana wai ɗan siyasa, yau babu siyasa a Nijar. Kuma siyasa ba wahayi aka yi mana daga sama aka ce dole sai mun zama 'yan demokuraɗiyya cikin ƙasar Nijar. Ganin daman mu ne muka zaɓe ta. To tun daga illar da ta aifa mana, yau ba wani ɓoye-ɓoye, kowa ya san abin da siyasa ta aifa a cikin ƙasashenmu. Na'am, in da ana wasa baka sani ba, yau ka sani. Wannan aikin da ka gani, haɗin kai na 'yan ta'adda da 'yan siyasa tun fil azal, dama haka Turawa suka tsara kayansu. Bas komai yana zuwa da lokacin sabit tadrij, lokacin a nuna wa duniya ne menene demokuraɗiyya yayi, me ake da demokuraɗiyya. In Allah ya ba mu lokaci, za mu ƙara fasa kwai akan menene siyasa da kuma shugabanninmu, abubuwan da suka aikata mana cin amana cikin ƙasarmu, da izinin Allah. 'Yan ƙasa, Allah kare mu. 'Yan ƙasa, Allah haɗa kawunanmu gaba ɗaya akan kishin ƙasarmu da san ƙasarmu. Ina ƙara karrara muku, ba a siyasa a Nijar, babu demokuraɗiyya yau a Nijar. Yau kishin ƙasa ake yi, don kada wani banza wohi ya dinga raɓewa da sunan siyasa yana zagin gwamnati. Wannan ɗan ta'adda ne. Ba a siyasa a Nijar, babu mulkin demokuraɗiyya a Nijar, mulkin soja ake yi a Nijar. Duk ɗan ƙasar da kaje na goyon da sunan siyasa yana cin mutuncin al'ummar Nijar, ɗan ta'adda ne, muƙiyin ƙasa ne, muƙiyin al'ummar ƙasa ne, ko da ɗan wane ne. Ya kamata kowa ya san da wannan. Ba lokacin siyasa ba ne ba, ba lokacin mulkin demokuraɗiyya ba ne, mulkin soja ake yi a Nijar. Duk wanda kaga ya laɓe da sunan wani farti ko sunan wani siyasa yana zagin al'umma, ɗan ta'adda ne, maƙaryaci ne, domin babu siyasa. Bare ka kawo hujjar sunan kai ɗan farti kaza ne, sai ka bari ka jira in lokaci yayi, wannan kuma lokaci yayi halin sai gwada. Amma a yanzu babu siyasa, babu mulkin siyasa, kawai gina ƙasa ake ciki, sai kuma 'yan adawa da gina ƙasa, 'yan adawa da 'ya'yan Nijar, 'yan ta'adda, su kaɗai muka sani mu yanzu. Ba mu san wasu 'yan siyasa ba a Nijar mu yanzu. Abin da muka sani a Nijar kawai masu kishin ƙasa, masu son gina ƙasa, sai kuma muƙiyansu na biyu wanda ba san gina ƙasa, ba san ƙasa, ba san 'yan ƙasa, su ne 'yan ta'adda masu kama da ta'addanci a cikin ƙasar mu, su kaɗai muka sani. Babu zancen siyasa a Nijar. Duk wanda ka zo maka da zancen siyasa, wallahi maƙaryaci ne, ɗan adawa ne, ba adawa yake ba, kuma ɗan ta'adda ne, yana kuma goyon bayan ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.